Ɗakin na Maimunatu ne, wacce kin san matar Baba Sani ce, ƙanin baba, wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, kuma ita ƙanwar Fatima ce. Ita yaranta huɗu, Abubakar wanda shine babba, sai Nura, Murtala, sai ƙaramin su Mustapha. To ɗayan ɗakin na mama ne, sai ɗakuna biyu wanda ɗaya ana ajiye-ajiye ne wato store, ɗayan ɗakin girki ne kitchen. Sai guda biyu wanda ɗaya na yara maza ne duka, ɗayan na mata. Sai guda biyun da katanga ta shiga tsakaninsu, ɗaya na babana, ɗaya na Baba Sani. Ke hata ban ɗakin mu biyu ne, ɗaya maza ɗaya mata. Asalin mahaifina ba Fulatani ne, mutumin wani ƙauye da sunansa kan shige min cikin can jihar Borno. Sunan mahaifinsa Iliyasu, suna kiransa Baffa. Mahaifiyarsa sunan kwaɗai wato Sa'adatu, muna kiranta Inna. Waɗanda tuni Allah ya yi musu rasuwa. Kafin rasuwar tasu ne wani bala'i ya faɗa wa rigarsu ta gobara, an yi asarar rayuka da dukiyoyi ba iyaka. To bayan wani abu ya faru ne suka yi shawarar sake mazauni. Allah da ikonsa, 'yan tsirarun da suka rage, 'yan fashi suka tare su a hanyar su ta yin hijira, suka amshi shanun, sai guda da suka tsira da ita. Tafiyar da suka yi mai nisan gaske ita ta ƙarasa salwantar da wasu rayukan, ciki har da mahaifan Maimuna da Fatima. Ya rage sai Baffa da Inna kawai suka tsira, sai yaransu guda biyu 'yan mata. Garin Katsina suka yada zango a can cikin wani ƙauye yana cikin ƙaramar hukumar Batsari. Suka ci gaba da kiwon sanuwan nan guda ɗaya, sai gashi Allah ya yi mata albarka. Wasa-wasa suka sayi yalwataccen gida a Batsari suka koma suna 'yan sana'o'insu. Ba ma kamar ranar kasuwa, shekara 2 baya inna ta bishi. Iyayenmu sun tashi cikin ƙaunar juna da kwanciyar hankali. Dama kafin rasuwar Baffa sai da ya sa liman ya ɗaura auren Baba da Fatima, Baba Sani kuma da Maimuna. Sa'adatu, babana halayensa na burge ni. Kin san dawo wasu Batsari ya sa shi kullum ya je masallaci aka yi sallar isha'i baya komawa gida sai ya tsaya ya ɗauki darasi a gurin liman, kamar yadda ya ga sauran manyan magidanta na yi. Haka tun da Allah ya sa na tashi na ga kaf yayye na ba sa wasa da karatu, bokon duka da na addini. Allah ya ji kan baba ya yi masa rahama, da tarbiyyarsa ne muka kawo matsayin da muke a yau. Mahaifiyata kuwa iyayenta 'yan asalin Sokoto ne, mamanta kawai, babanta ɗan nan Batsari ne, ya auri mahaifiyarta ta sanadiyar wurin aikinsu ɗaya da babanta. Tabbas baban su Umma wato Alhaji Yusuf mutum ne wanda ya san daraja addini, don haka kowa ke sha'awar yaransa. Liman ne ya yi sila auren baba da Umma. Dalili kuwa wata rana bayan an tashi karatu, baban yake faɗa wa liman irin matsalolin da yake fuskanta da matarsa na rashin ladabi da rashin tarbiyyar yara. Hakan yasa ya tausaya wa baba tare da ya masa alkawarin zai samo masa wacce ta dace da halayensa na son Allah da miƙa dukkan al'amari gare shi. Ita kuwa Fatima suka yi mata fatan shirya. Liman ɗin da kanshi ya je wurin baban Umma, ya so ya ƙi, amma yana jin nauyi, don haka ya yi masa alkawarin aurar da Umma ga babana da zarar ta kammala makaranta wato aji 3. A lokacin baban Umma yana riƙe da mukamin head officer, suna da arziki daidai gwargwado, amma bai sa ya hana Abdullahi auren yarsa ba, tunda ya san arziki nufin Allah ne, kila ita ce sila arzikinsa. Sai dai yana je mata zama da kishiya, yarinyar da tsananin haƙurinta ke tsorata shi. Lokacin da babana ya shaida wa Fatima zai yi aure, ya yi bala'in ya ƙaru, jarabar yau daban ta gobe daban. Da wata ƙawarta ta ba ta shawarar su je wajen wani boka da ke ƙauye. Fa kwanaki 2 da zuwan su, Umma ta wayi gari ƙafa tana ciwo, ta kai sai an kwantar an tayar, ƙafa ta yi tim. To da baba ya duba ta, abin ya ɗaga masa hankali, shi da yake faɗa wa liman.
Liman da kansa ya kawo mata wani magani ya ce ta shafa. Cikin ikon Allah kafin gari ya waye kafar ta saɓe. Abin mamaki, a ranar Zuwaira ta tashi ta kafar ta kumbura. Ke in takaita miki, hakan ne ajalinta. To wannan abu fa yayi masifar ta yadda hankalin Fatima, sai dai ta ɗan tsorata, shi yasa bata ƙara yin wani yunƙuri don hana wannan aure ba. To an ɗaura auren Umma da watanni 6 bayan ta kammala karatunta na aji 3. Aure ne mai tattare da albarkar iyaye. Baba ya sha faɗa bai taɓa sanin daɗin aure ba sai a kan Umma. Ya ga sauyin tarbiyya a gidansa. Ta saukar da albarka mai yawa. To da daɗi ba daɗi Umma zaune take, duk wata biyayya da kika san macen da ke wa mijinta makomata aljanna, Umma ta yi wa baba. An cutar da ita, an musguna mata, amma bata taɓa gajiyawa ba. A ce wata samun aljanna sai mai tsananin haƙuri ga bautar Allah, domin shi aure dukkansa ibada ne. Sa'adatu yadda take bani labari cewa ta yi bata taɓa zaton rayuwarta za ta kawo yanzu ba, saboda irin baƙin cikin da ta haɗa. Sau da yawa mutane kan bani mamaki, kin gane ko? Bayan auren Umma sai arzikin baba ya yalwanta, shagudansu kaɗai da ake sayar da kayan masarufi guda 5 ne, ɗaya kayan sha ne na sanyi kawai ake sayarwa. Baba Sani ma da nasa, sai dai ba kamar baba ba, kin san zuciya. Nan sai saɓani ya fara shiga tsakanin su baba. Laifin da ya cure sai ya dawo kan ummana, wai su tunda aka auro ta ta zuge baba baya kyautata musu sai abin da ta ce, alhali kullum muradinta a zauna lafiya. To tsananin kishi da tsanar da Anti Fatima ke wa Umma abin yana da ban mamaki. Idan fa abin ya cizo ta sai ta yi wata 3 ba ta yi wa Umma magana ba. Ga faɗakin ta gana ta, kullum sai zage-zage da habaici. Daga 'ya'yan antin kuwa har na Maimuna ba su wa Umma biyayya, har zaginta suke yi. Mu kuwa muna shan hantara. Umma ba ruwanta da faɗa wa kowa, a ce wata wanda ya ɗora matsalar shine kaɗai ke da maganinta. To duk irin matsananciyar ƙaunar da yake wa Umma, hakan bai hana shi kwatanta adalci a tsakaninsu ba. Don ko irin yadda muke wa baba ladabi ya isa wanda bai sani ba ya gane mun samu tarbiyya. Ba na mantawa daga ranar da abin ya somo, kamar yadda na sani shine suna ta hirar rayuwa har aka kawo kan kishi. Sai Anti Fatima ta ce, wani ƙanwata, wasu mutane dai ba su tsoron Allah, kana zaune lafiya da mijinka a zo a raba ku. Maimuna ta ce, wa kenan yaya? Ta ce, wannan munafukar muna, dubi da haka muke zaune. Baba Sani ya ce, ni fa ina ganin dama kwaɗayin abin duniya ya sa shi aurenta, ya kuma samu, ai shi yasa yake wa mutane fankama. Maimuna ta ce, a tunaninka ba, amma a nawa tunanin ai ko don kyanta ya isa a aure ta, gashi kuma ta yi ɗan ilimin nan na zamani. Sanabe fa ai yanzu kuka fara gani, yaranta kawai abin zulumi ne. Fatima ta harzuka, ha ba dai, don Allah daina ma irin wannan zancen, karki bani haushi mana, wani irin kyau ne da ita wanda ba mu da shi ko 'ya'yanmu? Idan asalin ta Fulani ne, mu ma ai asalin mu Fulani ne. Baba Sani ya ce, maganan Maimuna fa dutse, ke kanki kin san duk kyawun mu ma shafa wa nata lafiya. Dubi fa yaranta tamkar yaran aljanu, ke dai ayi kurum. Ji ta tamkar yana ƙara zuga zuciyarta. Hakika ta san gaskiya Maimuna da mijinta suka faɗa, yaran ga kyau, ga iya kwalliya, ga haƙuri da ladabi, uwa uba kisisi na tamkar uwarsu. Wani irin ƙololin baƙin ciki ya tokar zuciyarta da ta tuna da dalilin kishiyarta mai gidan nata ya iya karatu da rubutu, duk da cewa bai yi karatun nasara ba, amma ta sha alwashin sai Umma ta gane kuranta. Duk wannan zance sun yi shi ne gab da ɗakinta, kuma abin da zai baki mamaki suna yi don ta ji kawai ranta ya ɓaci. To hali irin na Umma na bata taɓa tankawa ba, kullum addu'ar ta ɗaya, Allah ya mata jagora da yaranta ya kare su, amin.
Ke ni ban taɓa sanin abin da ke faruwa ba sai bayan an saka mu makarantar firamare. Babana mutum ne mai son kyautatawa. Duk da ya san Baba Sani na da kuɗin da zai iya ɗaukar ɗawainiyar makarantar yaransa, shi yake ɗawainiya da su. Baba Sani don ya cusguna wa baba sai ya ce shi yarsa in dai mace ce da ta ƙara shi makarantar firamare aure zai mata. Wai yana ganin yadda yara mata ke lalacewa idan suka yi karatun nasara. Baba ya nuna masa muhimmancin abin sam yaki, wai sanabe ne. Duk da irin ƙiyayyar da su an take mana, na lura Abubakar ɗan wajen Baba Sani baya ma kula sabgar mu. Asali ma shi baya son surutu, duk ciki ya fi su gogewa, kyau da ilimi. Lokuta da dama yakan shiga tsakanina da su Safiya idan muna faɗa. Akwai wata rana na dawo daga makaranta, na yi wanka, na yi sallah, na ci abinci. To dama Umma ba ta baka abinci sai ka yi sallah. Sai na ji su Safiya na wasa a tsakar gida. Na tsabin hannu daga abincin. An na kai ƙofa, Umma ta ce, "To sai ina bindin kare?" Na ce zan je wurin su Safiya ne mai wasa. Ta harare ni, "Abincin fa?" Na ce na ƙoshi ne Umma. To ba ta yi yunƙurin hana ni ba, ita a tunaninta zaman tare zai saka mana ƙaunar juna. Ina zuwa na ce ina yin wasan. Sai ko Safiya ta ce, "Yarinya, sai in kin yadda ke za a ɗaure wa idanu." Na ce na yadda. Aka ɗaure min, suka je suka ɓoye, ni kuwa ina cewa ɓoye ɓoye o baban Ladi, sai su ce o. Haka dai muke har suka ɓoye. To bayan duk sun ɓoye sai na ruga ina laluben su. Na buga tsalle ina munnawa na kama yawwa. Tau na ji saukan mari. A gigice na cire kyallen da ke fuskata. Anti ce ta dube ni, "Ka ga mutuniyar banza, to wa kika kama? Ni na fi ƙarfin uwarki ma bare ki, shegiya mai hali irin na uwarta. Bari in miki kashedi, kar in kuma ganin ki da su Safiya, don bana son su koyi mugun hali irin naku." Na shiga ɗaki ina kuka, Umma ta ce, "Yaya ke da wa?" Na ce anti ce ta buge ni wai kar in kuma bin su mai wasa, shine ta zage ni da ke ma. Abun ya ɗan taɓa zuciyarta, sai dai tana gudun na fahimci wani abu, don haka sai kawai ta ce, "Na san halin ki sha'awa, hakan nan ba za ta dake ki ba, laifi kika yi mata." Na ce wallahi Umma, sai ta katse ni da nuna yatsanta a baki. "Ya isa, zauna can, idan na ga kin kuma tashi kin san sauran." Yaya Khadija da Yaya Asiya tseren da ke tsakaninsu a makaranta aji ɗaya. Ita Yaya Khadija tana gama makarantar wani ɗan uwan Umma ya fito yana son ta, Dr. Salim na Madi. Ita ma Yaya Asiya tana gamawa ta auri wani shugaban ƙaramar hukuma. ‘Ya'yan anti kuwa abin sai sannu. Hakan ne ya ƙara zuga zuciyarta, muradinta kawai wani irin mataki za ta ɗauka a kanmu. Allah ya kiyashe mu sharrin masu hassada. Rana ɗaya al'amuran gidanmu suka fara sauyawa, hankalin Umma ya tashi matuƙa, inda ta samu baba ta ce, "Haba baban Khadija, idan na yi wani laifi ai kamata ya ka sanar da ni, amma a gaskiya ba na jin daɗin irin yadda kwanakin nan kake mun. Idan na yi magana ba ka mayan min da mai daɗi, kullum ni kenan ba ni da ‘yanci, don Allah ka yi haƙuri." Sai da ya juyar da kai ya ce, "Jina mana Zainabu, gida ne kika ce kina son zuwa gaishe su?" Na ce a'a. To sai me? Ke kullum kenan idan fitina ki ta motsa ba kya ganin kowa da gashin arziki? Na dawo baki banni na huta ba. Ke kawai ki saurara mun, ina fata kin fahimta. Durƙusawa ta yi ta dafa cinyoyinsa ta ce, "Haba malam, ai idan rai ya ɓaci hankali baya gushewa. In dai magana zuwa gida ne wallahi na haƙura da zuwa, kuma Allah ya huci zuciyarka don son annabin rahama ka yafe mu. Amma ni malam sai in ga kwanakin nan kamar an ce maka na wani laifi." Tsawa ya daka wa Umma tare da faɗin, "Wai ki wace irin dabba ce? Eh, jaka mara tunani sakarai. Ta yaya ina miki bayani kin kasa fahimta ta? Ki shiga hankalinki. Ke Fatima." Ya kwala mata kira. Tana zuwa ta take kafar Umma da za ta wuce.
Sai Umma ta ce, ba kya jin kin taka mutum ne? Ta ce, ina ce dabba na taka. Umma ta ce, lalle kam, ai duk inda aka ce mutum jahili ne al'amarinsa sai sannu. Kau ta ji saukan mari. Yana huci yana faɗin, wannan da kike kira jahila wallahi ta fiye miki. Me yayi amfanin ilimin naki? Ki tashi ki ɓace mun da gani. Wannan abu ya ƙona ran Umma matuƙa, inda ta shige ɗaki ta yi kuka iyakar ranta. Na shigo ɗakin a guje bayan na dawo wasana daga waje, na faɗa kan cinyarta, ta zaunar da ni ƙasa a hankali tare da juyar da kanta gefe guda. Na bi fuskata ta da kallo. La la la, umma na, waye da keki ba kuka kike ba? Janyo ta yi tare da yin murmushin ƙarfin hali, ta ce, zo sha'awa ki hure min idona, ina ji ƙwaro ne ya faɗa min a idon shi yasa. Na yi zaton ƙwaron ne da gaske, na hure mata. Ta ce, yawwa ya isa haka, je ki waje ki yi wasan ki, kin je yata? Na ce, eh umma, har ma in na dawo za ki bani naira in siyo alawa ko? Ta ce ₦5 ma. To a tare aka samu firamare ni da Safiya, ya zama ajinmu ɗaya. Karatu nake yi sosai, duk da ina ƙarama ina da matuƙar basira da fasaha, abinda Bature kan kira irin mu 'yan baiwa. Idan jarabawa aka yi bana wuce ta ɗaya zuwa ta biyu. Safiya kuwa ita ke ɗaukar ta bundi ta baya. Ni fa ko irin shiriritan nan da yara kan tsaya idan an tashi bana tsayawa. Don na ji Umma ta ce mutum yana zubar da ladarsa a hanya ne. Haka kuma Safiya min anti ta hana ta, wai za ta koyi shiriri ta idan tana bina. Ni dai na san komai nawa abun so ne, abun sha'awa. Kayan makaranta idan na saka, kin rantse da Allah wasu tsadaddun kaya ne, za ki gani gwanin kyau, kin san abu ga kyakkyawan mutum. Tun ina aji uku firamare, idan 'yan aji shida za su yi gasa da ni ake yi. Kyaututtuka kuwa ina shan su, duk wani littafi da ya shafi hukuncin addini za ki same ni da su, saboda yawan gasar karatun Alkur'ani mai girma da nake yi. Sau da yawa idan ina rera karatu, antikan ya damun habaici, wai ina yin riya don a Safiya ma ta iya yi ne kawai ba ta yi don bata cika surutu ba. Wannan ne ya sa yawan lokuta sai dai in yi a zuci don samun zaman lafiya, tun da na lura su iyalin shaiɗan ne, ba sa ƙaunar su ji an ambaci Allah.
Fyaɗe ɗabi'a ce mara kyau.
Fyaɗe keta haddi ne.
Fyaɗe cin zarafi.